Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wacan nan mata da kuke gani, a jiya Alhamis 6 ga watan 7 ta kashe mijinta har lahira. Idan ba ku manta ba, a arewacin Najeriya an sha samun ire-iren waɗannan cases ɗin wadda mata ke kashe mazajensu. Amma abin ban haushi shine baka sanin makoma ko kuma wani hukunci da aka yi ma mata masu kashe mazajensu. Wasu matan sun zama 'yan ta'adda. Kullum sai ka ji sabon labari cewa mace ta kashe mijinta. Mata masu wannan mummunar ɗabi'ar, kuna so mazaje su fara tsorata da yin aure ne? Ko kuma kuna son matan da ba su yi aure ba su rasa mazajen da za su aure su ne? Kuna so zawarawa su yawaita ne a kowace anguwa? Tabbas dole ne a ɗauki matakin biyan diyya ga kowace mace wacce ta yi kisa. Familinta su haɗu su biya kuɗin diyya. Yin hakan shine kawai hanyar da zai rage wannan kashe-kashe. Malam Datti As-Salafi ya wallafa a shafinsa yake cewa amarya ta kashe angonta. Yau a cikin garin Bauchi, a wata unguwa da ake kira Dumi, wata mata ta halaka mijinta ta hanyar caka masa wuƙa sau uku a ƙirjinsa. Zuwa yanzu dai babu wanda ya san dalilin da ya sa ta kashe mijinta. Zan je State CID Bauchi na bi diddigin dalilin da ya sa wannan yarinya ta kashe mijinta na aure. Abin takaici, da wahala ka ji miji ya kashe matarsa, yawanci sai dai a ji mata ta kashe mijinta. Maza, ku dinga sanin irin matan da za ku aura ta hanyar nazari da karantar halayyarsu idan suna cikin ɓacin rai. Mafi ƙololuwar laifi a tsakanin ma'aurata shine miji ya zo ya tarar da kwarto a kan matarsa, ko mata ta zo ta tarar da mijinta a kan kwartuwa. Ba duka ba zagi, a rabu kawai, rabuwa na har abada, Allah zai yi sakayya. Zaman aure ba dole ba ne, shi yasa Allah ya halasta rabuwa idan akwai cutuwa, cin amana, zargi ko zalunci a tsakanin ma'aurata, to Allah ya sawwaƙe. A shekarun baya da aka sami wata mata a nan garin Abuja mai suna Maryam ta kashe mijinta, malamai da sauran bayin Allah aka yi ta Allah ya wadai. Hakan ya sa wata mata mai suna Queen Kimi ta yi wani rubutu, take cewa an ɗauki shekaru masu yawa maza na jibgar mata, suna zaluntar su, suna tauye musu haƙƙinsu na aure. Mace ta haƙura da shape na jikinta ta ɗau ciki, ta sacrificing na rayuwarta bayan wahalhalu masu yawa, amma da tsohon cikin wani marar imani zai hauta da duka. Ba a taɓa magana akan abin da mazan ke yi ba, sai yanzu da mata suka fara ɗaukan fansa shine ya zama abin gutsuri-tsoma? To lallai kam wacan nan mata da ire-iren masu tunaninta ba su san me ke musu ciwo ba, ko kuma ba su san me ake tattaunawa a kai ba. A yanzu dai za mu ci gaba da sauraron ƙarin bayani a bakin hukuma domin ana nan ana tattara bincike. A ƙarshe muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya a gidajenmu na aure.